Assalamu alaikum, sunana Ammi. Ina mai farin cikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Don ya kasance wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yaro da Sha'awa, kashi na 24. Ita kam Khadija barci ya fara ɗibar ta. Cikin barci ta ji kalaman likita, ido ta zaro waje gami da sa hannu kan cikinta. Tana shafawa lokaci lokaci ɗaya kuma sai hawaye shurshur a idonta. Magana take son yi amma ta kasa, sai bakinta da ke rawa. Shi kuwa Muhammad wani irin farin ciki ne da bai taɓa ji ba ya ziyarci zuciyar shi, gaba ɗaya ya cika da annuri, murmushi yake kamar zai haɗiye lips ɗin shi. Rungume dokta ɗin yayi, sannan cikin murya ya kuma zame ƙasa yayi sujjada ga mahaliccinmu. Hamdala ya riƙa yi, muryar shi har yana rawa. A haka ya tashi ya zauna bakin gadon tare da jawo ta jikin shi, ya rungume ta yana sauke ajiyar zuciya kamar ɗan da ya gane uwarsa bayan ta ɓace mai. Hannun shi ya tura cikin rigarta, a hankali ya kife tafin hannun shi kan mararta, sai kuma ya murza hannayen shi zuwa kan cikinta yana mai magana cikin jin daɗi da kamar raɗa ya ce, "Baby, kin gama min komai, me zan ce da ke? Allah ya bani komai, Allah ya bani komai ta sanadin ki baby na. Kusa kusa na samu aboki. Na gode wa Allah da ya bani ke ya kuma azurta mu da samun zuri'a." Maganganunsa suka ƙara tuna mata wai cikin Muhammad ne a jikinta. Sai kawai ta saki kuka tana mai ture shi daga jikinta. Wani irin kunya ya rufe ta, shi kenan yanzu ta tabbata matar Muhammad har da cikin shi a jikinta. Sannan kowa ya ganta ya san abin da Muhammad ya mata kafin ta samu cikin. A ce ƙaninta wai yau shine mijinta kuma har tana ɗauke da cikin shi a jikinta. Sai kawai ta kife kanta kan fulo ta saki kuka mai cin rai. Shi kuwa hankali a tashe ya hau kan gadon. Ya tallabo kanta tare da jawo ta jikin shi, ya rungume ta, murya na a raunane ya ce, "Baby, cikin ki kike wa kuka? Ba kya so na? Shine har ciki na ba kya son shi? Wannan fa shi bai da laifi, ƙiyayyarki ta tsaya kaina, kar ta shafi abin da ke cikin ki. A ce Allah ya mana kyauta ke kuma ki butulce har da kukanki. To yanzu gaya min me kike so?" Cikin kuka ta matse tare da zub da ƙwalla ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, kar ka gaya wa kowa please. Na tuba, ka sa ya zubar min da ciki. Ni ban son haihuwa wallahi, ni dai a zubar min da cikin tunda ba wanda ya sani ma." Ido ya zare a tsorace, a hankali ya kuma jawo ta jikin cikin lallashi ya haɗa bakin shi da nata. Yana kissing yayi da kyau sannan ya tsare ta da ido, murya a raunane ya ce, "Kin san sanda cikin ya shiga ne? Kin san me zaki haifa ne? Kin san rayuwar da zai yi? Ko kyautar da Rabbi ya mana kika raina? Ki nutsu Khadija. Kina fa ji, kina fa ji, kina kuma sane. Cikina fa kike cewa wai in ce a zubar, cikina ne fa, ɗana ne fa. Kin san wahalar da na sha kafin na same shi? A ranar da muka samu cikin a sume na kai ki asibiti. Wannan ranar ne fa, ɗan halak ne kike cewa a zubar. Me zaki gaya wa mahaliccin mu?" Ita dai kau da kai tayi tare da cewa, "Bana so wallahi, ko zan haihu ba da kai ba kam na haihu da kai, na ce ƙanina ne mijina ko na ce ƙanina ne uban yarona." Sosai zantukan suka ɓata mai rai. Cikin tsura mata ido ya nuna ta da yatsa, jikin shi na har rawa yake, yana fidda numfashi da ƙarfi ya ce, "Ina bin ki ne, ina lallaɓa ki ne don ke mace ce, kuma mace mai rauni ce da tawayan tunani, kuma mata akan bi ku a hankali don a fahimtar da ku, amma na lura abin naki raini ne, don haka ya zama dole na gyara miki tunaninki. Ki ji da bakinki, wallahi kar bakinki ya kuma furta kalmar zub da ciki. In kuwa kika yi gangancin furtawa, wallahi zaki gane kuskurenki. Cikina dai yana jikinki, wallahi ko kallon banza kika yi wa cikina zaki gane kurenki. Wallahi kar ki kuskura, zan miki abin da ba kya zato." Baki ta tura.
Da kame jikinta don ganin yadda yake bala'i kamar zai doke ta, har jikin shi na rawa. Har cikin ranta ta ji tsoron shi ya rufe ta. Cikin sanyi ta buɗe baki a hankali ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, a zubar da wannan, in ya so gaba." Bakinta ta rufe tare da runtse ido, ta sa hannu ta tare da fuskarta jin wani tsawa da ya watsa mata, ga hannun shi da ya ɗaga zai yafa mata mari. Cikin rawar baki ta ce, "Wayyo Allah, wayyo Allah, antina." Daidai lokacin kuma Anti da Suleiman da Anti Rai da suka haɗu da ita a ƙofar gida suka taho tare. Suka shiga, ganin su yasa ya sauke hannun shi. Suna shiga suka tsaya kanta suna mata sannu. Cikin kula Anti ta kalle shi a hankali ta ce, "Wai me ke damunta?" Da sauri ta kalle shi cikin yanayi "Dan Allah kar ka faɗa." Sannan ta juya gun Anti a hankali ta ce, "A'a, ba fa, kawai mura ce, yanzu ma tare za mu koma in ruwan nan ya ƙare." Ita dai Anti shi take saurare. Ganin haka yasa ya ce, "Anti, ciki ne take da shi, amma ba wani matsala." Cikin mamaki Anti Raihana da su Anti suka zuba mata ido. Cikin ikon Allah, cikin Allah mai iko, ita kam sake kifa kai tayi cikin kunya da takaici, sai kuka ta saki cikin sanyi, bata sake ɗago kanta ba har ruwan ya ƙare. Doctor ya zo ya cire, aka sallame su suka koma. Suna komawa Raihana ta shiga gun mami ɗinsu cikin farin ciki da dariya. Ta kalli mamin da ke kwance gefe ta ce, "Kai mami, gaskiya Muhammad ɗinki sai Allah. Wallahi kin ga gwara da aka yi mishi auren nan, yanzu da ba a yi ba da cikin nan zai zo. Gashi tun ba su tare ba sai ciki. Wallahi Abba ya yi tunani da ya toshe hanyar ɓarna da ya yarda ya mishi auren." Cikin mamaki mamin ta miƙe zaune tana kallon 'yar tata ta ce, "Ke wai tsaya mana, wai waye mai ciki?" Dariya ta yi cikin sanyi ta ce, "Mami, matar Muhammad ɗinki ne ke da ciki." A ƙufule ta ce, "Wace ce ɗaya a cikinsu? Wace ce ɗaya a cikinsu?" Ido ta tsura mata ganin yadda ta sauya, a hankali ta ce, "Khadija ce." Amma mami, ya na ga kamar abin baƙin ciki na gaya miki?" Ai ko mami kam a take sai zufa da ruwan jiki. Cikin bala'i ta ce, "To dama wani baƙin ciki ne ya wuce wannan? Da Abida ce da cikin Ainan, da Abida ce da ke cikin take da cikin, ai shine abin farin ciki. Tab, lallai wato ita har ta samu gun haihuwa tun yanzu, har ta rarumi ciki. Wallahi wannan aikin kam ba dai ta haife shi ba. Wannan cikin ba dai ta haife shi ba. Sai na ba da cikin ai ba za ta samu ba. Na yi zaton ba za ta samu cikin ba." Ita kam Raihana dafe ƙirji ta yi tana kallon uwar ta cikin tsoro. Da ƙyar ta buɗe baki da nufin yi mata nasiha, ai ko ta yi kanta da bala'i har da cewa ta ɓace, ta ɓace maza ta tafi gidan ta, maganar ba tata bace. Haka ta tafi tana mai jin tsoron uwar tasu. Daga baya ta kira ƙanin nata ta shaida mai ƙudurin mahaifiyar tasu akan sai ta zubda cikin. Shi kam Muhammad abu ya haɗe mai, tunda ita ma mai abin bata son shi, sannan ga mamin shi ma bata son cikin, ga fitinan Abida, tunda ta ji Khadija na da ciki take mita ai ita kam tunda yana son ta gashi har ta samu ciki, wato ita kuma ko oho. Haka yasa take nace mai tayi ta mai ita ma cikin take so. Haka abu yayi ta juyawa Khadija da ya sa mata takunkumi ya kuma hana ta ko motsi mai ƙarfi. Mami kuma ba wanda ya san shirin ta sai Allah, sai Abida da Adda Asabe. Yau ma kamar kullum da safe Muhammad ne kwance yana barci gajiyar da Abida ta tara mai. Cikin barci ya ji ta kwanta bayan shi, a hankali ta sa hannu ta shafa fuskar cikin raɗa ta ce, "Ka tashi, baby nake so." Miƙewa ya tare da juyowa gare ta. Cikin barci ya jawo ta jikin shi, a hankali ya ce, "Ke ba kya gajiya ne? Shi fa cikin nan ba zafin nema ke kamo samu ba. Ki yi addu'a za ki samu, kin ji ko?" Maƙale shi ta kuma cikin kissa ta ce, "Ko ban samu baby ba, ni dai na isar wa mijina da Kawar mai da buƙatarsa. Ƙara janta jikin shi yayi, cikin raɗa cikin ran shi yake cewa ina ma Khadija ce mai jarumtar nan da ya ji daɗin rayuwa. Amma sai saɓanin haka, ita wannan ko zai shekara gare ta bai jin gamsuwa, sai dai kawai yana rage zafi. Yayin da ita kuma Khadija cikin dare ɗaya take kawar mai da wani kishinsa ga cikin, amma ita bata so, mai son kuma bata samu. Ita kuma Abida a koda yaushe hamdala take da Allah da ya bata gwarzon namiji. A haka ya jawo ta suka shige wa juna, shi ma rashin Khadija yasa dole ya sadu da ita. Da ƙyar suka sahirta wa juna, sannan ya shirya ya nufi gida. Yana shiga gidan Khadija na jin shi ta koma cikin ɗaki ta kwanta ta haɗe fuska. Anty da ke lura da rashin kula da take nuna wa mijin nata ne cikin juya kai ta zauna gefe ta cikin faɗa da nasiha ta ce, "Khadija, anya kin san me kike yi kuwa? Shin kin san cewa shi namiji tamkar yaro yake, yadda ka hore shi a haka zai tafi? Shi fa namiji don son a nuna mai kula ne. Yanzu ke kin ga gudun shi da kike alheri ne a gare ki? Wallahi duk son da yake kina dab da rasa zuciyarsa, don waccan yarinyar ta gama gane laggonsa da kuma bin shi a yadda Allah ya halicce shi, domin ko dole ne ga duk wata ƴa mace ta yi iya yinta ta samar wa mijinta gamsuwa. Khadija, ki kula ki gyara tun kan lokaci ya ƙure miki. Sam Khadija ba wa mijinki kula sai raki da mita da kike nuna mishi, dole yana son ki zai yi nesa da ke, tunda ba kya bashi kulan da yake buƙata daga gare ki. Kin ga ko dole ya je inda za a kula da shi." Haka tayi ta mata faɗa da nasiha, ita kuwa sai shiru tayi tana rufe da ido. Jin yayi sallama a falon ta fice ta tafi ɗakin ta, ita kuma Khadijan dama a ɗakin su ita da Labila take. Bayan sun gaisa ne da anty ne ta ce ka isa tana ɗakin su. To, ya ce tare da wucewa cikin ɗakin. A hankali ya taka har zuwa cikin ɗakin. Mu kasance a kashi na 25.